الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a, 5 ga watan Safar na wannan shekara ta 1446, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 8 shekara na 2024 ko miladiya. A wannan masallaci Masjid Himmat, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. A darasin da ya gabata mun shiga babi na farko a cikin wannan littafi na tara shi mako, Kitabul Jinayat. Mun shiga babi na farko wanda ke magana kan diya, a inda muka tsaya kan hadisi na 1209, wanda yau insha Allah za mu tashi kan na 1210 daidai. Yace wa an Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: ala inna diyata al-khata wa shibh al-amd ma kana bi sawr wal asa 100 min al-ibl, منها 40 في بطونها أولادها. أخرجه أبو داود والنسائي وابن ماجه وصححه ابن حبان. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Amr ibn al-As, dan Amr dan ibn al-As, Allah ya kare yadda gare su. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce: ala inna diyatal khata wa shibhil amdi, ku saurara, tabbas diya na kuskure da kuma diya na kisan da aka yi shi mai kama da ganganci, ko diyar rauni na kuskure da raunin da aka yi shi mai kama da na ganganci. Manzon Allah ya buga misali ya ce ma kana bi saut wala asa, irin kisan da aka yi shi ta hanyar bugu da bulala ko duka da sanda, to irin wannan diya manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mi'atun minal ibli, za a ba da raƙumi 100 ne cip cip. Kuma akwai taglizi a ciki, akwai gallazawa. Shi yasa a wannan diyan manzo Allah ce minha 40 fi butuniha auladuha, saboda a kaurara mutum bayan diyan ya zama diyan ta ɗan yi tsanani, sai a ce to mutum 60 za ka ba da duk wanda ya samu na shekaru da aka ambata a baya, amma 40 ɗin cikon ɗarin dole sai masu ciki gaba ɗaya. Kaga taglizi kenan, an kaurara, an tsananta wannan diya ɗin. Kaga samu a ce raƙumai 40 masu ciki ba ƙaramin aiki ba ne. Ko kana da dabbobi da yawa, a ce ka cire na masu guda 40 duka masu ɗauke da ciki, kaga ba ƙaramin aiki ba ne. To haka ake yi, kuma haka ake biya a wurin diyan da aka yi kisa wanda ake kiransa kisan kuskure ko kisan shibhu amdin, wato wanda yake kama da na ganganci. Kama da na ganganci shine ka ɗauki wani abu da a al'ada bisa ka'ida dai ba a san yana kisa ba kai tsaye, sai kuma ya yi kisa. Ta wannan kisa ya zama shibhu amdin kenan. Mafhum? Da sanayyanka kada ki aushe da wannan abun, amma a bisa al'ada duka da shi bai cika kisa ba, amma sai ya yi kisa, ya zama shibhu amdin kenan. Wannan hada kuma kisan kuskure kuma wani abu ne kawai ya faru, watakila kai mafarauci ne ko wani abu, kawai kana ka seta makaminka sai ka ga motsi sai ka harba, ka ɗauka barewa ce, a ce mutum ne. Kaga kuskure kenan, kai ka harbi mutum a madadin mai barewa. Mafhum? Ko wani abu makamanci haka, kai a niyyar ka ba wai ka niyyar mutum zaka kashe ba, dabba ce zaka farauta, sai aka samu akasi sai ya je da kiɗan adam, kaga hada kenan.
Kamar yadda Allah ta'ala ce bai kamata ce mumini ya kashe mumini ba sai ta hanyar kure. Ma kana lil mu'mini wa ma kana lil mu'mina yaqtulu mu'mina illa khata'a. To duk hanyar da ta fito kuskure ne, ba a kashe wanda ya wannan kisa, sai dai ya biya diya. To amma a wurin diyan, don a ja kunnen mutum yake mai da hankali, sai a yi taglizi a ciki. Haka kuma kisa da yake shibhu amdin, wanda aka yi shi da bulala. Al'ada bulala ba makamin kisa ba ne. Sai ka daki yaro ko ka daki mutum da bulala sai faɗi ya mutu, shibhu amdin kenan. Haka kuma sanda, a bisa al'ada har dokel dokel shaɗi da sanda ana yi, ana kuma wasa da sanda. Garin wannan wasan sai ka kwaɓe wani, wani kwaɓe dan uwansa, ko yadda ki dan uwansa sai ya faɗi ya mutu. To duka wannan manzon Allah ya ce mi'atun minal ibil, za a ba da raƙumi 100 ne diyan wannan kisa da aka yi. Amma fa 40 minha, 40 fi butuniha auladuha, ko minha 40 fi butuniha auladuha. Daga cikin 100n, 40 ciki duka masu ciki za a ba da. An samu taglizi kenan. Wannan hadisin Imam Abu Dawud ya fito da shi, haka Imam Nasa'i, Ibn Majah, sannan Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi, wanda shi ma yake nuna irin kimar diyar rai da ake biya idan aka yi kisa, wato ainihin na kuskure ko kuma na shibhu amdin, wanda yake mai kama da kuskure. In an ce kisa na kuskure kai tsaye, mun karanta hadisai ko an faɗi irin yadda hukuncinsa yake, shine mai kashe mutum ake yi. Mun fahimta, wanda ya kisan kuskure kai tsaye ba maganan diya ake yi ba. A matakin farko kisa ne, mana ganganci, afwan, kisan ganganci, mafhum, kashe shi ake yi shi ma. Allahumma sai idan sun zaɓi, sun ma'abutan jini sun zaɓi diya. Amma in ba haka ba, hukuncin sa asalan shine me? Walakum fil qisasi hayatun. An sa kisasi ne don a samu rayuwa, don a kare rayuka, a kare lafiya. Don haka kai sai kisasi za a yi, shine ma'anan kisa din kenan. Sai idan su waɗanda abu ya shafa suka ce to su a ba su diya a madadin kisasi. Hadisi na gaba, wa an Ibnu Abbas radiyallahu anhu nabi sallallahu alaihi wa sallam qal: hadhihi wa hadhihi sawa, yani al-khinsar wal ibhama. Rawahu al-Bukhari wa li Abi Dawud wa Tirmidhi: al-asabi'u sawa wal asnanu sawa, الثنية والضرس سواء. ولابن حبان: دية أصابع اليدين ورجلين سواء، 10 من الإبل لكل إصبع. Hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, manzon Allah ya ce: hazihi wa hazihi sawa. Wannan da wannan, manzon Allah ce sawa, hukuncin su daidai yake. Hazihi wa hazihi sawa, wannan da wannan hukuncin su ko diyar su ko kimar su ko darajar su ɗaya yake a wurin mai sakayya. Mafhum? A wurin sakayya. A wannan ruwayan kenan sai aka fassara mana abin da manzala ke nufi, ya ce ya'ani alkhinsara wal ibhama. Abun nufi khinsar, wannan shine khinsar, ƙaramin yatsa. Wannan shine ibham, babbar yatsa. Wannan khinsar, wannan binsar, wannan wusda, wannan sababa, wannan ibhama. To sai ka bar waɗannan uku, ba su ake magana ba, don a nuna maka ana nufin wannan kar ka ga gaba biyu ne zuwa nan, ko wannan ƙarami ne ko mai ɗauke da gaba uku, ka ce akwai bambancin hukuncinsu. In aka sare wa mutum nan, yadda za a biya daban da in an sare wa mutum nan. A hukuncin ɗaya ne, diyar ɗaya, diyan ɗaya ne. Mun gane ko? Alkhinsar wal binsa wal ibham, dukan su manzo Allah ce sawa, daidai suke, ma'ana diyan su ɗaya ne. In aka cire wannan za a ba da raƙumi 10. In aka cire mutum wannan ko raƙumi 10 ne diyan yatsa in aka guntule ta gaba ɗaya. To haka in aka guntule wannan yatsar, raƙumi nawa? 10. Inda za a cire almula ɗaya, gaba ɗaya haka, raƙumi nawa? Biyar. A'a, ina biyar? Ba wani uku da rabi, biyar za a ba da. Mun gane? Kamar yadda aka cire wa mutum wannan almula ɗaya na babban yatsa, raƙumi biyar, haf haf, haka ake lissafin su. Mun gane jama'a? Yawa, inda za a cire mutum har nan fa, eh, nawa za a ba da? 10 za a ba da. Ai wannan yanzu da kake gani an cire har nan, wannan yanzu fa'idansa ya kare sosai.
Bare ma aiki ba, an riga an nakasa ka yatsan da wannan aikin da ya kamata ya yi, an riga an cire gaban da ya kamata su ma wannan aikin. To dama kuma ana duba fa'idan ne, mun fahimta ko? To haka wannan an cire guda biyun nan ma, to shikenan kuma abu da yawa ba za ka iya damƙe shi da kyau ba. Don duk wani damƙa da kake gani, ita wannan ita take taimakawa a yi mai a riƙe kai. Ko dundu da kake gani, iya wannan ne ƙarfin mutum, in ba wannan da za ka yi haka. Mun gane? Sanda ka naɗe yatsun nan, in ba wannan da za ta yi hakan nan, wannan tana taimakawa. In ya waɗannan ne, in ka kai duka sai su ji ciwo, amma wannan shi yake ɗaure su. In ka yi hakan nan, to sai ya ɗaure su, sai ka ga ka yi abin da ya kamata, sai a ji ƙarfin naka, damtse ka sai isa. Kun gane? Amma in babu wannan, an nakasa mutum. Sai ka ga ka ƙato, ka yi dundu, amma ba a ji nauyin sa yawa bai shiga sosai ba, saboda ai ƙarfin a nan yake. Wannan ya turo, in babu shi a nan, sai ka ga bai samu yadda ya kamata ba. Haka kuma duk abin da zaka damƙe, ka zaka sari abu ko zaka abu, in ba wannan sai ka ga kama abun ba ƙarfi. Mun fahimta? Sai ka ji baraka in iya wannan ne kawai, in baka da wannan yatsan, an riga nauyin ƙarfin abun ya tafi, baraka sari abu, baraka yi riƙe abu da ƙarfi ba. Ko mutum ka riƙa, in ba wannan yanzu zai kwaci. Mun gane? Saboda baka da wannan, kaman makata abun nan ne, sakata ne wanda shi yake riƙe abun sosai. Mafhum? Da haka hukuncin su, manzon Allah ce, ko mu ce diyar su duka ɗaya ne. A wannan hadisi riwayan Imam Bukhari kenan. Sai ya ce wali Abi Dawud wa Tirmizi, a riwayan Imam Abu Dawud da Imam Tirmizi, manzon Allah ce a hadisin da suka rawaito, al asabi'u sawa, yatsu duka hukuncin su ɗaya ne, yatsu hukuncin su ɗaya ne. Wal asnanu, ma'ana yatsu nan kenan, duka hukuncin su ɗaya ne, diyan su, darajar su ɗaya ne. Sannan wal asnanu sawa, haƙora diyan su ko hukuncin su ɗaya ne. Don a ƙara ma bayani sai ce as-saniyatu wa dirsu sawa. Saniya, wannan haƙori, da wannan na turame ɗin nan, duk hukuncin su ɗaya ne. Wato kaga misali, akwai aikin wannan, akwai aikin wannan, asnan, akwai saniya, akwai adirs. Su waɗannan su suke tauna. To a wurin biyan diya ba a duba wai fa'idan aiki, a ce to ai wannan tauna suke yi, in wurin cizon ka riƙe abu da ƙarfi wannan ne, wurin gutsura abubuwa na ci marasa ƙarfi tauri ana yi da haƙoran gaba ne ko? In abu mai tauri ne ma za ga haƙorin gaba bai zai iya yi ba, sai dai ka ba wannan haƙori ko? In ka sa ko masu tauna ma ba waɗannan ba ne, na gaba ba za su iya taunawa ba, masu taunawan turamin suna can ciki, su za su me? To ba za a ce za a duba amfanin su wajen biyan diya ba, a'a, a wurin hukuncin su ɗaya ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ka cire mutum wannan guda, yadda za a biya haka raƙumi 5 ko haka za a cire, haka za a biya wannan, haka za a biya in aka cire mutum haƙori na turmi wannan. Mafhum? Duk kimar su ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sa'an nan ya ce wal Ibn Hibban, a ruwan Imam Ibn Hibban kuwa manzon Allah cewa yayi diyatu asabi'il yadaini wa rijlaini sawa, diyan yatsun hannaye da yatsun kafafu duka ɗaya yake, daidai wa daida ne. Ya yake? Asharatun minal ibli li kulli isba'in, za a ba da raƙumi 10 kimar ko diyar kowane yatsa. Ma'ana kamar yadda muka yi bayani a baya, in aka cire mutum yatsa za a ba da raƙumi 10 to na hannu, to haka yatsan kafa ita ma, babban ce ko karaman ce ko ta tsakiyar ko ma wacce ce. Abin da hadisi yake bayyana mana kenan. Mun fahimta? Duk yatsan da aka cire mutum guda ɗaya, raƙumi nawa? 10. Raƙumi 10, 10, 10, haka za a ba da. In kafa ne, duka yatsun kafa duk aka sare wa mutum, raƙumi 100. In yatsun kafa biyu duka, raƙumi 200. Haka ne? Eh, kaga har ya kusan haura diyar rai kenan ko? To Allah, yanzu yadda ake sassare mutane kaman karan rake ɗin nan, kana ga inda ana biyan diya da an samu sauƙi, da ma an daina, da mutum ko da wasa ba zai yadda ya kwarjani dan uwansa ba ma, balle kuma har ya kai ga ji masa ciwo, har ya kai ga cire mai wata gaba. Allah ya gafarta mana. Shi yasa Allah ta'ala ce walakum fil qisasi hayatun, kuna da rayuwa mai kyau Kuna da walwala, kuna da samun kwanciyar hankali a wurin sakamako a kisasi. Inda ana kisasi ɗin nan, da kowa zai rayu rayuwarsa mai kyau, da babu dabanci, da ba ta'addanci, da babu ainihin wannan kisa da ake yin sa ba kan gado, ba dalili ɗin nan, duk da babu shi, saboda kowa zai kiyaye. Amma saboda babu wannan, ba a bi wannan ka'ida, shi yasa ran dan adam sai ya zama wato haka yadda muke gani. Allah ya kare mu. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhum rafa'ahu qala: man tadabbaba wa lam yakun bit-tib ma'rufan fa asaba nafsan fama dunaha fa huwa damin. Akhrajahu Darul Qutni wa sahahahu al-Hakim, wa huwa inda Abi Dawud wa an-Nasa'i wa ghayrihima, illa anna man arsalahu aqwa mimman wasalahu. Hadisi daga Amru dan Shu'aib, daga babansa, daga kakansa, Allah ya kare da gare su, dukkanin su sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rafa'ahu, ma'ana ya daga hadisi, ma'ana hadisi ne marfu'i. Kala Amru dan Shu'aibu ya ce manzon Allah ya ce, ma'ana rafa'ahu ɗin nan yana nufin manzon Allah ya ce, ya yi raf'in hadisin kai tsaye kenan. Manzon Allah ce: man tadabbaba, duk wanda ya yi likitanci, ya yi wa wani magani, wa lam yakun bidibbi ma'rufan, bai san kan likitanci ba, bai karanta ba, bai koya ba, bai iya ba, haka kawai sai ya daura wa ya ba wani magani, ko ya yi wa wani fiɗa, mafhum, ko ya yi wa wani jinya, ya sa mai wani magani a wani rauninsa, sai ya zamana fa asaba nafsan, a dalilin wannan jinya da ya yi sai ya yi kisan kai, ma'ana mutumin sai ya mutu, saboda ya masa jinya ta hanyar da bata dace ba, don bai san likitanci ba, bai san magani ba. Mun gane? Sai ba shi wani magani, a madadin ya samu sauƙi sai ya mutu. Fama duna ha, ko kasa da mutuwa, ma'ana a madadin ciwo ya warke sai ciwo ya karu, mafhum? A madadin rauni ya warke, raunin sai ya janyo har aka samu rashin gaba, gaban ta rube. Fama duna ha, kasa da rai kenan. Mun fahimta? A madadin a warke sai kuma ciwo ya karu, abun sai ya zama mai damuwar ta fita da kuma aka bincika aka tarar rashin sanin wannan likitancin ne, rashin sanin maganin abun ne ya jawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to a nan fa huwa damin, wannan mutumin wato akwai damana akan sa, ma'ana zai biya. In mutuwa ce zai me? Zai biya diya na rai, na mutuwar rai. Idan rauni ne zai biya diyan wannan rauni da aka ji. Me ya ja masa biyan diya? Saboda ya yi likitanci bai iya ba, ya yi tiyata bai iya tiyata ba, ya ɗaura mutum kan jinya alhali bai san jinyan, bai san ya abin yake ba, sai ya jawo wa mutum rashin gaba, ya jawo mutum rashin gani. Garin ka bashi magani ya ɗiga ido ya warke, sai ya makance gaba ɗaya. Aka bincika, ai maganin da aka bayar dama maganin da zai ƙara illa, ko magani da bai dace a bawa mai irin wannan ciwon ba. Mun gane wannan jama'a? Akwai aiki akan masu harkar magani ko aka makallau daka manzo sallallahu alaihi ce fa huwa me damin, sai a ce to wane kai kisan kai, Allah ya sauwaka, sai ya biya diya. Shi yasa duk abin da zaka bayar na magani ko zaka yi wa mutum na likitanci, kai taka tsantsan, ka tabbatar abin da zaka bashi ka bashi wasafi da ya dace da matsalarsa. Mun fahimta? Ka bashi wasafi da ya dace da me? Da matsalarsa. Abu ne wanda yake mujarrab, abu ne wanda yake tabbas, an san ga ɓangaren matsalar, an gano matsalar, sannan kuma to ga maganin da ya kamata ya aiki da shi. Wannan haƙƙi ne wajibi akan me? Masu ainihin harka ta jinya. Manzala ce fa huwa damin, mutum zai biya. In rai ne, fa asaba nafsan, in mutum ya samu aka kai ga yin kisan kai, to za a ce mai mutum ya yi kisan kai, mutuwa kai, za a ce mutum ya yi kisan kai, zai biya diyar rai kenan. In wata gaba ce aka rasa, to nan ma zai biya me? Wato diyan wannan gaba ɗin, gwargwadon da shari'a ta yi bayanin darajar gaɓɓai a jikin ɗan adam na diya da za a biya. Wannan hadisi Imam Abu Daraqutni ya fito da shi, Imam al-Hakim ya ce hadisi ne sahihi. Sannan hadisin a wurin Imam, an samu shi wurin Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i da ma wasu su. Sai dai ya ce Imam Nasa'i ya ce Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi Ya ce hadisin ya zo ta hanya biyu, ya zo mursal, ya zo mausul. Sai ya ce hanyar da ya zo ta ainihin mursal ɗin ya fi ƙarfi akan hanyarsa da ya zo mausul. Mun fahimta? To ala ayi halin dai hadisin ruwayar ya zo ta hanya da take mai ƙarfi. Mafhum? Ya zo ta hanyoyi guda biyu, ya zo mursali, ya zo kuma mausul. To inda ya zo mursali din, Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya ce ya fi ƙarfi akan waɗanda suka ruwaito shi ta hanya wacce take mausula. Wallahu alam. Ala ayi halin hadisin abin da yake nunawa, taka tsantsan wajen me harkan jinya. Ka san ka yi ƙoƙarin binciken sanin me za ka bayar, me kake yi na jinya kafin ka yi mutum jinya ko ka ɗora mutum. Abin da ake magana a kai kenan. Wa anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fil mawadihi kamsun kamsun min al-ibl, rawahu Ahmad wal arba'a wa zada Ahmad wal asabi'u sawa kulluhunna asharu asharu min al-ibl, wa sahahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Jarud. Wa anhu, daga Amru dan Shu'aibu din har yanzu, Allah ya kare da gare shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fil mawadihi kamsun kamsun min al ibli, a cikin mudiha. Mun faɗa mudiha shine ciwon da ya shafi fiska ko ya shafi kai. Mun fahimta? Wanda ta ya kai ga har ya fasa kan amma bai taba ƙwaƙwalwa ba, ya kai ga ya fasa fiskan na ya yanka naman kashi amma bai fasa kashi ba. Mun fahimta? Mudiha kenan. Duk ciwon da raunin da ya shafi fiska da kai ana kiransa mudiha, muddin ya shiga har ya bayyana ko kashi ko ya taba kashin abin nan ya ko ba ya fasa kai amma bai taba ƙwaƙwalwa ba, shi ake kiransa mudiha. To irin wannan ciwo in aka je wa mutum, diyarsa shine za a ba da raƙumi 5, sawa'un raunin a kai ya faru ko a fiska ya faru, shine kamsun kamsun min al-ibil kenan. Raƙumi nawa? Biyar biyar. Wani hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi da kuma mutum huɗu. Mutum huɗu sai ka cire Bukhari da Muslim da Imam Ahmad dan Hanbal, sauran guda huɗu suka rawaito shi. Sannan Imam Ahmad dan Hanbal yayi daɗi a ciki. Daɗi shine wal asabi'u sawa, yatsu darajar su ɗaya ne, kamar da hadisin da muka karanta a baya da kenan. Ma'ana yatsun na kafa ko na hannu, kuma babban yatsa da karama da ta tsakiya da mabiyinta da manuniya dukka darajar su ɗaya ne. Menene kimar diyarsu? Shine asharun ashar, za a ba da raƙumi goma goma a kowace yatsa, ma'ana min al-ibil kenan. Mun fahimta? Ta wannan shine ƙarin da ya zo a wannan ruwaya ta Imamu Ahmad dan Hanbal, wanda babu ita a wancan ruwaya da aka kawo, wanda su Imamu Tirmizi, Imamu Abu Dawud suka ruwaito. Mafhum? To shi ma dai na ƙara bayyana mana irin ainihin diya da ake biya na mudiha, wanda mun yi bayani menene mudiha a darasin da ya gabata. Wannan hadisin Imam Ibn Khuzaima ya ce hadisi ne sahihi, sannan Ibn Jarud shi ma ya ruwaito hadisi din. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aqalu ahli zimmati nisfu aqali almuslimin, rawahu Ahmad wal arba'a wal lafzu li Abi Dawud wa lafzu Abi Dawud diyatu al-mu'ahadi nisfu diyati al-hurr, wa lin-nisa'i aqalu al-mar'ati mithlu aqali ar-rajul hatta yablugha thuluthan min diyatiha, wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Wa anhu, har yanzu daga Amru dan Shu'aib radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, qala Amru dan Shu'aib ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce aqalu ahli zimmati, diyan kafuran amana da ake zaman aminci da su, zaman lafiya da su, nisfu aqalil muslimina, rabin diyan musulmi ne. Mun fahimta? Kafuri muharabi ba a akalinsa, ba a biyan diya don an kashe shi. Amma kafuri mu'ahadi, kafuri wanda yake alu zimma ne, ana zaman lafiya, akwai alkawarin amana da zaman lafiya tsakaninku, to wannan in aka kashe shi akwai me? Akwai diya. Ya diyarsa take? Shine hadisin ne yake ce mana rabin diyan musulmi. Idan aka kashe musulmi bisa kure, Menene diyan da za a biya a ɓangaren raƙuma? Mi'atun min al-ibil ko raƙuma 100. To in mu'ahadi ne sai a ba da nawa kenan? Rabi, 50. Idan a ɓangaren kuɗi ne, dinari dubu nawa? A dinar dubu nawa ne na alfu dinar ko dinari 1000? Idan mu'ahadi ne nawa za a ba da? 500 kenan. Mun gane ko? Duk da akwai taglizi wanda manzon Allah ya sa aka biya har dinari 12,000, dinari 10,000 kai wancan, sai manzon Allah ya sa aka biya dinari dubu, afwan, 2,200, dinar 2,200 a madadin 1,000. Sai mun ɗauki wancan ruwan sai mu ce dinar 600 kenan. In muka ɗauki wancan kuma na asali wanda hadisin ya zo cewa za a biya diyar rai ga ma'abotan dinari, za su biya dinar 1000, sai mu ce dinar 500 kenan. Shine nisfu akalil muslim kenan. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya rawaito shi da kuma mutum huɗu. In mu ce mutum huɗu, za ka cire Bukhari da Muslim, kar mu ke mantawa, sauran hudun da Imamu Ahmad ɗin kenan. Sannan wallan zuli Abi Dawud ya ce wannan ruwaya na lafazin ruwayar Abi Dawud ne. A lafazin ruwayar Imam Abu Dawud cewa yayi diyatul mu'ahadi nisfu diyatul hur, diyatul mu'ahadi nisfu diyatul hur, diyan kafirin amana rabin diyan ɗa ne, ma'ana musulmi ake nufi. A wancan ruwaya ya ce aqalu ahli zimmati nisfu aqalil muslimina. Kusan duk bayani ɗaya ne ko? Mun gane lafuzan ne suka bambanta. A wannan ruwaya ta Imam Abu Dawud ya ce diyatul mu'ahadi, diyan kafirin amana wanda aka kulla yarjejeniyar zaman lafiya da shi kuma yana riƙe da alkawarin bai karya ba, to menene? Nisfu diyatul hur, rabin diyan ɗa ne. Kamar dai bayanin da muka yi a ɓangaren raƙuma za a ba da 50 kenan, shine rabin na musulmi. A wata waya ta Imamun Nasa'i ya ce akalul mar'ati mislu akalin rajul hatta ya baluga thuluthan min diyatiha. Diyan mace in aka kashe ta ko kuma in aka ji mata raunuka, da mace an ce akal yana ɗaukan diyan na rai, yana ɗaukan na rauni duka. Mun fahimta? To a nan da aka ce akalul mar'ati mislu akalin rajul, ana nufin diyan da aka ji wa mace raunuka da aka yi ta bayanin su, su yanke yatsa, su ido, haƙori, labbai, duk an yi bayanin su a baya, karan hanci, mafhum, rauni wanda yake da ya shafi kai, rauni da ya shafi gangan jiki, rauni munakkali wanda ya shafi gabbai, duka wannan in aka tashi biyan kisasi, aka tashi biyan diyansu, to rabin na kwatankwacin na namiji za a bayar. A wannan hadisi kenan manzo Allah ce sai fa in an ji mata wani raunin da in za a biya diyan zai haura sulufin diyan asalin ranta, to a nan ne sai a koma asalinta. Menene asalinta? Nisfu diyatin rajul ne ita. Misali in namijin aka kashe shi za a ba da raƙumi 100, mace raƙumi nawa? 50. Mun gane wannan a ɓangaren rai kenan. To a ɓangaren raunuka fa, a nan manzala ce to namijin aka yanke mai yatsa ɗaya raƙumi 10, sai manzala ce to ita ma mace in aka yanke mata yatsa ɗaya to raƙumi 10 ne. Abinda wani hadisi yake nunawa kenan, ba za a ce ita rabi za a bata 5 ba. Mun fahimci wannan? Sai in an ji mata irin raunin da misali hanci, in aka sare wa mutum hanci, a bisa ka'ida diya me ake biya? Diya na rai ake biya, in ba manta ba. In dai an ka ji wa mutum hanci, aka sare mutum hanci, an faɗi gaban da in aka cire mutum su, full diya ake biya. Misali a sare mutum hanci, a yoyo mutum idanu guda biyu duka ba ɗaya ba, mafhum? A yanke mutum labbai duka biyu ba ɗaya ba, irin wannan duka diyar rai rai ake biya. Irin wannan gaban aka cire mutum su, a yanke mutum zakarinsa, full diya ake biya, ko ƴan marenansa full diya me ake biya. Waɗannan gaban kenan duka biyu kenan. To misali in aka yi wa mace irin wannan jada'i, menene jada'u? Ine aka yanke mata hanci gaba ɗaya, wanda ya cire ramukan hancin, manakir ɗin duka sun fita, ba wai guda ɗaya aka yi aka ɗan ne ba, duka aka cire. A bisa ka'ida full diya za a biya. To a irin wannan gaban manzon Allah da ya ce a nan hatta ya baluga sulusan min diyatiha, yanzu ya haura, in aka ce za a biya ta full diya, to a irin nata za a biya.
Ba irin na namiji ba. Kun gane wannan jama'a? Kenan raƙumi 50 za a bata. Amma inda namiji ne fa, raƙumi nawa? 100 za a bashi. Za a biya diyan wannan aiki da aka masa ko abin nan, wannan rauni da aka masa. Mun gane wannan bambancin jama'a? Amma in abubuwa ne wanda suke kasa da abun da bai haura sulusin diyanta ba, na ranta ba, to misali irin yatsa, raƙumi 10, kaga bai haura yawa rabi abun nan ɗin diyanta ba, bai haura namiji ba. Da kuma abun da shafi mudiha, raƙumi 5, mafhum, sawa'un a kai ko a fiska. To duka waɗannan daidai wa daidai yadda za a ba namiji haka za a bata, sai in an ji mata raunin da ya kai sama da sulusi, ko kuma in ran ne ma duka ya tafi. In rai ne duka, to da ba an faɗa hadisi mun karanta na ta nisfu, wato akalin rajul ne, haka za a ba da. Wallahu alam. Wannan hadisin Ibn Khuzaima ya rawaito shi, kuma shi hadisi ne sahihi. Mun gane hadisin ko? Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: aqalu shibhi al-amdi mughallaz mislu aqali al-amd ولا يقتل صاحبه، وذلك أن يزوى الشيطان فتكون الدماء بين الناس في غير ضغينة ولا حمل سلاح. أخرجه الدارقطني وضعفه. وعنه، har yanzu hadisin na Amru dan Shu'aibu ne, daga gare shi qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: aqalu shibhil amdi, diyan da ake biya a raunin da aka yi shi ko a kisan kai da aka yi shi mai kama da na ganganci, mughallas, shi ma ana gallaza shi, mislu aqalil amdi, kaman kisan ganganci. Mun fahimta? Mun karanta a kisan ganganci, idan mutum za a ce ya biya rakwai, biya diya, ba kashe shi za a yi ba, akwai taglizi ko? Za a ba da hikka 20, a ba da jaza 20, a ba da bintu labun 20, bintu makhat 20, sai wanne ne na ƙarshen? Banatu labun 20, guda biyu, akwai bintu labun, banatu labun. Zai ware ƴaƴan mata guda 20, mazaje guda 20 a wancan ajin kenan. Sannan a zo a ba da bintu makat guda 20, a ba da masu shekara shida shida da masu shekara biyar biyar, 20 20. Nawa kenan? 100. Akwai taglizi a ciki. Mun fahimta ko? Kama hadisin da muka karanta, a ce to 60 din za a ba da hikka 30, jaza 30, sai a ba da khawalif wanda suke fi butuniha aulad, masu ciki guda 40. Nan ma akwai me? Akwai taglizi, akwai wahalarwa a ciki. Ana son ya wahalan, a wahalar da shi. Mun fahimta? Ko da yana da shi, ko akwai kuɗin, akwai dabbobin, to ware irin wayannan tabbas zai taɓa ransa kwaran gaske. Mun fahimta? Zai taɓa ransa sosai sosai, zai dame shi. To haka ake so a mai taglizi. Abinda hadisi ne yake nunawa kenan, kisan da aka yi shi mai kama da shifo amdin da kuma amdu aka yi taglizi a ciki, kamar da ake yi wa wanda ya kisan ganganci taglizi wajen biyan diya. Amma wala yuqtalu sahibuhu, shari'a bata ce a kashe wanda ya kisa mai kama da na ganganci ba. Wanda shari'a ta kashe shi ne wanda ya kisan ganganci kai tsaye. Mun fahimta? Amma shi ko amdin diya ake karɓa, sai dai aka yi taglizi. Wa zalika, sai manzo Allah ya mana misali, ya ce misalin wannan shine an yanzu wa shaytanu, shaidan ya ainihin yi tofinsa ko ya jefa gubansa tsakanin mutane, fatakuna dima'u bainan nasi fi ghairi daginatin wala hamli sila, ai ta zubar da ainihin wato jini tsakanin mutane ba tare da wata gaba ce ta musamman wai dama sananniya ba. Wani abu ne kawai zai gilma, wani sanadi sai ya taso, ba sani ba sabo, ba tsammanin za a yi kisa. Wani abu ai za ka garin cashen baki ne, ko ba ka ba ne ba? Ba wai don kana faɗa da shi, wani abu ne zai shiga tsakaninka da mutum kaɗan, sai kokowa ta kaure kwaf ɗaya, sai kaga an yi kisa a wurin kaman da wasa. Haka na faruwa. Shaidan na irin wannan shaidancin a cikin mutane wani lokaci. To shine manzala ya mana misali irin wannan, sai aka samu kisa. Ka daki mutum da hannu, ka yi mutum kafa, mun fahimta? Ko mutum yana gudu ya zo sai ka sa mai kafa, sai ya faɗi, faɗuwan kan shikenan, da haka sai ya mutu. Makamantan irin wa'annan ana kiransu shibhu amdin. To irin su ne manzo Allah ya ce ba wai makami ka ɗauka ka soka mutum ba, ba madakin makami ka ɗauka ka sari mutum ba, Ba makami ka ɗauka ka harbi mutum ba, wala hamli sila, babu magana hamli sila. Kawai irin wannan shaidan da yake a irin rudu ko rura wutar da yake tsakanin mutane, a take dan tada cacan baki a irin haka sai a samu mutuwa, shifu amdin kenan. To a irin wannan in mutum aka tashi aka samu kisa a wurin za a biya diya. To irin ta aka yi taglizi shi ma saboda mutum ya kiyaye fushinsa. Fushi ba ƙaramin fitina ba ce ko? Manzo sallallahu alaihi ya gaya mana falala da matsayin kame shi. Manzo shi laysa shadidu bi quwwati, innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Kada fushi a take ɗauke ka ka ɗau hukunci a lokacin, sai a iya samun matsala. Galibin fushi ɗaukar hukunci a cikinsa yana jawo nadama. Akan ƴaƴanka in kana fusace kace za ka yi hukunci, sai a samu nadama daga baya. Akan matanka haka, akan ƴan gidanka haka, akan dukkan ma kowa. Shi yasa ake son mutum ya zama mai kame fushi. Duk wani mataki da zaka ke ɗauka, ka yi ƙoƙari kake ɗaukansa bayan ka sauka, ka gama dawowa cikin hayyacinka, ba san da hankalinka ya riga ya gushe ba. Allah ta'ala ya dacar da mu. Wani hadisin Imam Daraqutni ya rawaito shi, ya ce hadisin hadisi ne da ifi, hadisi ne da ifi. Ma'ana saboda a cikin isnadin akwai Muhammad Rashid al-Makahuli ko, wanda malamai sun yi maganganu akan ruwayoyinsa, wallahu alam. Wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: qatala rajulun rajulan ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, فجعل النبي صلى الله عليه وسلم ديته 12,000. رواه الأربعة ورجح النسائي وأبو الحاتم إرساله. حديثي daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ko ya kara musu yadda shi da babansa Abbas, dukkaninsu sabon manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce: qatala rajulun rajulan ala ahadin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya kashe dan uwansa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cacan baki hana su, aka kaure, kuma sai mutuwa ta shiga ciki. Ɗaya sai ya kashe ɗaya. Aka ɗauko bayani aka kawo gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, ga wani ya kashe wani. Faja'ala annabi sallallahu alaihi wasallam diyatahu 12,000. Manzon Allah sai ya ce to a biya diya, kuma diyan za a biya dinari 12,000. 12,000, dubu nawa? 12. An kara 2,000 akan asalin wancan hadisin ko wancan 10,000. To a nan sai aka yi taglizi, sai aka yi ƙari. Mun fahimta kenan akwai dama ga alkali idan aka ce ga wani an yi kisa, sai ya duba ya kisan ta faru. In ya ga akwai ganganci a ciki, sai ya ƙara taglizi hatta a wurin kuɗi. Tunda mu yanzu diyan mu sai dai a biya da me? Da kuɗi, ba raƙuma ko ba raƙuma. To da kuɗi in aka kimanta dinar 12,000, 10,000 miliyoyi ne da yawa a yanzu. To alkali ya ga daman ya ƙara wani adadin yan miliyoyi a kai don gallazawa wanda suka yi abu saboda kiyaye gaba. Mun fahimta? A nan manzon Allah ya ƙara musu kusan dubu nawa? Biyu akan adadin wanda ake biya. Saboda me? Saboda taglizi, saboda kisan tana kama da akwai ganganci, akwai shibhu amdi, akwai kamanceceniya da na ganganci a cikinsa. Mun gane wannan jama'a? Kamar da ɓangaren biya a masu raƙuma za a musu taglizi, to haka a ɓangaren masu kuɗi wurin biyan kuɗi din ma. Abin da hadisi yake nuna mana kenan, shi ma akwai mai, akwai taglizi. Haka mai hukunci yakan duba tsarin abun, ya ya faru, ya kisan ta faru. Idan kuskure ne kai tsaye, to shikenan ga diyan kuskure, dama kisan kuskure. Idan a ciki akwai shibhu amdin, akwai kamanceceniya da ganganci, me yasa yayi kaza, me yasa yayi kaza, duk da kai tsaye bai da niyyar kisa a zuciyarsa, kai tsaye abun da ya ɗin ba abu ne da yake kisa ba, amma dalilin kaza da kaza ya yi kama da ai dama kamar ya so ya yi kisan. Mun fahimta? Akwai kamanceceniya da kisan ganganci, to sai a yi taglizi a wajen biyan diyan, a ƙara masa wani abu don ya ƙara jin zafin abu sosai sosai. Wannan hadisin mutum huɗu suka rawaito shi. Imamun Nasa'i da Imam Abu Hatim suka ce hadisi ne mursal, mana sun fi rinjayar da cewa hadisin hadisi ne mursal. Shi ma ya kawo shi Abu Dawud a sunan ɗinsa a cikin diyat, haka kuma Ibn Majah shi ma ya kawo shi a cikin babi da yake magana akan diya a ainihin sunan ɗinsa. Haka shi ma Imamu Tirmizi da Imamu Nasa'i ɗin duk sun kawo shi.
A cikin sunan ɗinsa, shi ma a cikin Alkasama. Wa an Abi Rimsata qala: ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ma'i ibni, faqala: man hadha? Faqultu: ibni, ashhadu bi. Faqala: amma innahu la yajni alayka wa la tajni alayhi. Rawahu an-Nasa'i wa Abu Dawud wa sahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn al-Jarud. Hadisi daga Abi Rimsa, Allah ya kara masa yadda. Abi Rimsa da kansa ya ɗauko yaronsa ya ce: a tetun Nabi sallallahu alaihi wa ma'i ibni, na zo gun manzo sallallahu alaihi wasallam tare da ɗana. Da muka zo, faƙala, manzo Allah sai ya ce da ni, ya tambaye ni: mana haza, wannan waye naka, wane ne ka ne wannan da ka taho da shi? Faƙultu, Abi Rimsa ya ce, sai na ce wa manzon Allah: ibini, ɗana ne, ashhadu bihi, na zo da shi in kafa shaida da shi, ya zama shaida ta. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Rimsa: amma innahu, to amma kaga shi wannan ɗan naka, alaƙar da ke tsakaninku na ɗa da uba ya sa la ya jani alaika wala ta jani alaihi, ba za ka mai laifi ba, shi ma bai ma laifi ba. Ma'ana wani laifi manzo Allah ke nufi? Idan tsautsayi ya sa ya guntule ma yatsa, bai biya ka diya ba. Idan tsautsayi ya sa ka guntule mai yatsa, ba za ka biya shi diya ba. Shine jinaya din kenan. Mun karanta aljinaya, shi muka fara karanta a kitabin ko? Mun fahimta laifi, babin laifuka. Akwai nau'ukan laifuka a shari'a wanda ko wasu laifukan suna da diya kai tsaye, wasu laifukan alkali shi zai duba me ya kamata a yi wa wanda ya yi su hukunci, wani hukunci ya kamata a mishi. To daga cikin manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Abu Rimsa, wato ɗanka ne ko? Kace eh. To wannan ɗanaka la ya jani alaika wala ta jani alaihi. Hadisin sai yake nuna cewa babu jinaya tsakanin ɗa da uba in abu da shafi jinayat ne. Mun fahimta? Uba idan ya ji wa ɗansa ya ɗan yanke mai kunne, ko tsautsayi ya sa ya tsotsayar mai da ido, ba za a ce mai ba ya biya diya ba. Mun fahimci wannan? Haka ɗa ma kuma ba za a ce ya biya diyan mahaifinsa ba, saboda alaƙa da take tsakaninsu. Wannan abin da hadisi yake nunawa kenan, babu jinaya tsakanin ɗa da uba. Hadisin Imam Nasa'i ya rawaito shi da Abu Dawud, sannan Imam Ibn Khuzaima da Ibn Jarud suka ce hadisi ne sahihi. To wannan ya ƙara kawo mana wani abu da ba mu same shi a cikin jinaya da a can ba a ƙarƙashin wannan diya ɗin. Mun fahimta? Ya ƙara kawo mana shi saboda yana aiki a ɓangare guda biyu duka. Uba in ya kashe ɗansa ba za a ce ya biya diya ba ko? Sannan ɗa in ya kashe ubansa, shi kuma hukuncinsa bare gado ba, bare gaji uban ba. Mun fahimta? Amma bara a kashe shi. Mun gane wannan? Amma bare gaji uban ba, illa iyaka alkali ya ga damar ya ɗaure shi, ya ga damar ya kore shi, a masa hukunci da zai sa ya yi hankali. Na farko dai shari'a ta ce ba me ba gado. Katal, kisa na daga cikin mawani wal irth, yana daga cikin abubuwan da ke hana gado. Wallahu alam. Muna da sauran lokaci? Yana da sai za mu tsaya nan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.